To jama'a masu kallo da sauraronmu, barkamu da wannan lokaci. Nuruddin Isiyaku Daza ne ke muku sallama a cikin shirin Amincin Rayuwa.
Amincin Rayuwa daga nan tashar Daza TV.
Shiri wanda a yau ita ce kashi na uku da muke gabatarwa da ke duba akan tarihin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tun daga farkon rayuwa kamin bayyana sa zuwa bayyanarsa, bayan bayyanarsa da wafati, da yadda rayuwa ya kasance zamanin kalifanci, zuwa ma har yadda rayuwa zai kasance bayan mun koma ga Allah. Duka idan aka bi a cikin wannan shiri, in Allah ya da za a karu muhimmin. A wannan shiri muna gabatarwa a tashar TV ta Daza da ke YouTube, Facebook da kuma TikTok. Sannan wannan shiri muna gabatar da shi a tasha mai albarka ta Prestige FM da ke birnin Mina, tare da Asayadi Sheikh Mukhtar Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Sayyadi, wannan shiri a makon da ya gabata mun ba da bayanai sosai akan yadda aka sake gina garin Makka bayan ababen da ya faru na lokacin ruwan dufana da aka yashe Ka'aba. Tarihi yanzu ya nuna mana yadda Nabi Ibrahim ya sake gina wannan wuri, tarihi kiran da ya yi na zuwa Makka, duka dai da sauransu. To yanzu ga mu har yanzu muna cikin wannan tarihi. Mun ji an rusa Makka, an rusa Ka'aba a da, an sake ginawa. Ya aka yi ci gaba da gudanar da rayuwa na kare wannan Ka'aba da kuma ma dai makamantansu?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum yan uwana musulmai wanda suke kallon wannan shiri a wannan tasha mai albarka na Daza TV. Ina mana sallama irin ta addinin musulunci. Mun ɗauko tarihi a karatu da ya wuce makon da ya gabata. An yi magana ne akan cewa Annabi Ibrahimu ya zo ya gina gida. Muka yi maganar ladabi da ya faru tsakanin baba da ɗa. Muka yi magana irin ci gaba da aka samu. To alhamdulillah, yanzu an riga an kira aikin hajji, kowa da kowa yana zuwa. Kowa da muka faɗi girman wajen, muka faɗi misali na duniya kaɗai da yake gwadawa Makka tafi ƙarfin kowa. Shine muka ce za ka ganka da gwamna a layin bayan gida, saboda gari ne da tafi ƙarfin kowa, ba wanda zai zo ya gwada mata shi wani ne a nan. Bayan wannan, don haka yanzu akwai gari. Sai tarihi cikin tarihi, tarihi aka yi ta yi. Bayan Annabi Ibrahimu da jikokinsa sun zo sun ci gaba, har aka samu wani daga nan garin Makka ya yi tafiya, ya je ya so gunki, ya kawo shi Ka'aba. Amma Cikin Ka'aba.
Cikin Ka'aba?
Dalilin da ya sa mutanen Larabawa suka fara bautan gumaka kenan. Da manyan mutanen da duk suke bautan sunan da kaji Qur'ani yana cewa a fara'itumul Lata wal Uzza, duk da Allah ya kawo a cikin Suratul Najmin nan, duk manyan mutane ne. To sai a zo ana girmama su, har sai a zo a yi gumakansu. Kafin nan Ka'aba ta kasance ɗakin aikin hajji. Sai ya zama aikin hajjin da ake yi, yanda Annabi Ibrahimu ya yi daban, yanda daga baya aka zo ana aikin hajjin daban. An fara yi da gumaka, an fara yankawa.
Jahiliya da
Jahiliya ya shigo ciki saboda nisan annabawa da al'umman da aka samu, har sai ya zama ɗawafi ma mace da namiji tsirara suke yi, ba riga ba komai. In mutum ya zo kawai zai zo ɗakin Ka'aba ya zo ya yi ɗawafinsa. To wannan ɗaki Larabawa suna zuwa. Larabawa ɗin nan sai ya zamanto cewa duk wanda suka fito kasuwanci, muka faɗa, a garin Makka suke tsayuwa su yi aikin hajji. To akwai wani sarki ana kiran shi Abraha, wajajen Yaman yake. Ya gina ƙaton waje, yana cewa yanzu na gina nan wajen ibada da duka Larabawa yanzu nan za su dinga zuwa.
Sai wani a cikin mutanen Larabawa sai ya zo ya yi fitsari ya tofar da kaki a jikin wannan ginin da shi wannan Abraham ya gina. Shine ya ce shi kuma sai ya je ya rusa Ka'aba.
Haushin wannan.
Haushi ya abin da aka masa. Da ya fito dama ya ce sai ya hana mutane zuwa Ka'aba, yanzu nan za a dinga zuwa wajensa. Ya fito da giwaye da mayaka, ya hau kan wani giwa ana kiranta Mahmun ne ko Mahmun, ya zo da ita wajen, ya zo wajen Ka'aban garin Makka, ya sa aka shiga garin aka tattaro duk wani dabbobi, duk wani kayan abinci, aka kora su suka gudu, 'yan garin suka hau dutse. To akwai kakan Annabi Abdulmuttalib, baban Abdullahi kenan. Kaga can Ibrahimu ya gina. To ana so a gwada maka jinin Annabi su suka ci gaba da kiyaye ɗakin wannan zuriya tun daga kan Ismailu har zuwa kan Abdulmuttalib. Shi Abraham da ya zo zai rusa aka ƙwace, sai Abdulmuttalib da ya ga an kwashe raƙumansa sai ya ce wallahi shi zai je ya karɓo raƙumansa a hannun wannan mutumin banzan da ya kwashe masa. ‘Yan uwa suna malam ka bari, karkaje, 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 amma ya sauka. To lokacin saboda salsalan nasa na Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jikinsa, da ya yi kan Abraham ɗin sai da ya tashi ya tsaya. Mutum ne da baka isa in ka zo ma ya kalle ka ba, sai dai irin yadda dai ake yi wa sarki in ya zauna, yara ya aita su a hakimai da waye su Fadanci.
Fadanci.
Shi fadancinsa ya fi wannan. Amma Abdulmuttalib da ya zo kansa sai da ya miƙe tashi ya tsaya, tsaban haiba na kakan Annabi da ya gani.
Kwarjini.
Wajibi ne, wajibi ne, wajibi ne, saboda ai ba zai yi ba, saboda ƙarfi na Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa na kasance ina shiga bayan mutane tun daga kan Adamu har zuwa kan Abdullahi, in shiga bayan wannan in fita bayan wannan, in shiga bayan wannan in fita bayan wannan, ban fada jahiliya ba, ban fada wani aikin banza ba, ko wani a ce a nan zina aka yi, nan aure aka yi, ya fa duka aure ya dinga biyowa silsala wannan tsatso mai kyau. To wannan tsatson lokacin tana jikin Abdulmuttalib din ne. Don haka Abraham da ya gansa sai da ya tashi ya tsaya, ya ce madalla, zo. Ya karɓe shi, ya tare shi, ya zaunar da shi. Me ya kawo ka? Ya ce dabbobina ne aka sace mun, na zo in karɓi dabbobina. Sai ya ce ikon Allah, dama ana samun wawaye a jazira, a shugabannin mutane a ƙasar Larabawa. Kai da na zo zan rusa ɗaki, ai ɗaki za ka nemi kar in rusa, Ka'aba na zo rusawa. Kai yanzu ai bai dace ka ce mun kana kuka na dabbobinka ba.
na
Kai ku je ku bashi dabbobinsa. Sai shi kuma Abdulmuttalib da ya ce masa wawa, sai ya ga ai kai ne wawa, ni ne shugaban dabbobina. Wal baitu lahu rabbun sayahmi, ɗaki kuma yana da ubangijin da zai kare shi, ba nawa bane.
Ya gaya mai haka.
Eh, dabbobi ne nawa, ɗaki da mai shi, mai shi zai kare ɗaki. Shikenan sai ya juya har ya tafi yana mamakinsa, da gaske mutumin nan dabbobinsa ya zo karɓa. Da ya zo ya karɓi dabbobinsa ya kama hanya, ko kallon wanda suke wajen bai yi ba, ya fita shi. Saboda me? Jarumta na jinin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kar ka manta farkon karatunmu na wancan makonnin muka ce me? Allah yana so ya gwada maka wanda za su zauna garin Makkan sai da aka zaɓo uba da ɗa da uwa da za su gina tsatson da zai zo. To ba a rabu da tsatson ba har zuwa nan, ya ishe ka dai ɗaya daga cikin iyayen Annabi ne, ji wani jarumta. Ya ce masa ga ɗaki nan. Da ya zo zai fita, Abdulmuttalib sai ya kama gezan mayafin Ka'aba, ya ce Allah, ga ɗaki nan na bar maka, ɗakinka ne, ka kara ɗakin ka kar a rusa shi, ba su fi ƙarfinka ba, kuma mu mutanen Makka Allah kai kaɗai muke neman ka kare mana ɗaki. Kaga a nan masu cewa iyayen Annabi 'yan wuta ko wani abu, ga dai kakan Annabi nan yana maganan Ubangiji ka kare mana Ka'aba, ai ba Latu ko Uzza ya kira ba.
Subhanallah.
Da Latu da Uzza ya kira ai Allah ba zai kare ba, amma Allah ya kira. Har yayi waƙoƙi ma, a cikin waƙoƙin yana cewa la arju lahum siwaka, yana wani waƙa yana ba ma neman taimakon kowa sai wajenka, ka kare mana ɗakinmu.
Shine sai alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam naj'al kaidahum fi tadlil, sai arsala alaihim tayral ababil tarmihim bi hijaratin min sijil waja'alahum ka asfin ma'kul. Allah ya ce muka fito da tsuntsaye daga cikin bahar, daga cikin teku suka fito tsuntsayen, ba wai daga sama ba. Kowane tsuntsu yana da dutse a bakinsa, ya san wanda aka turo shi. Abraha ɗin kan ma duwatsun haka suka dinga gindaya naman shi, irin kashi-kashi naman yake. To kaga kenan Allah ya ci gaba da kiyaye ɗaki. Mun faɗi yanda ɗaki ya zo, da yanda Allah ya kiyaye ɗaki, da yanda abubuwa suka taho. Kaga nan Allah ya gama tabbatarwa Ka'aba is safe, yanzu annabi zai iya zuwa. An gyara ai tun daga farko, tahir a wanke, a gyara, ana ta gyarawa. To yanzu Allah ya tabbatar da komai lafiya. Har Abraha ma an kautar da shi. Shine a shekaran aka haifi annabi
sallallahu alaihi wasallam.
Ka gane karatun yadda ya zo? Gyara aka yi ta yi saboda wannan shekara.
Amincin ya taho.
Amincin ya taho. Sai ya sa wuta ya mutu, bango ya tsage na duk wanda ake bautan shirka na shekara da shekaru. Wutan Kisra bai taba mutuwa ba sai ranan da aka haifi annabi sallallahu alaihi wasallam, amul fili, shekaran yaƙin giwaye ko in ana faɗa, ranar Litinin annabi sallallahu alaihi wasallam mai guri ya zo, mai taburma ya naɗa. Yau duk wani wanda ake cewa annabi ne zai zo, da ya tarar da wannan annabin sai dai ya zama mabiyi. Da annai Muhammadu zuwansa ya samu annabi Ibrahimu, to annabi Ibrahimu zai zama ɗaya daga cikin irin su Abubakar ne su Ibrahimu. Saboda haka suka yi alkawari da Allah. Wa iza khazna misaqa wa iza khazallahu misaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunnahu qala aqarrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqarrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Allah yayi alkawari da annabawa cewa idan annabi Muhammadu ya zo, za ku ajiye annabtan ku, ku raka shi, ku bi shi yaƙi, ku taimake shi. A aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqararna qala fashhadu. Allah ya ce ku sa hannu, wa ana ma'akum min ash-shahidin, ni ma Allah ina daga cikin wanda za mu sa hannu saboda mai annabi zai zo.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gyara gari, an rusa duk wani wanda ya zo zai rusa Ka'aba bai isa ba. Wanda ya zo wanda aka gina ɗakin tun farko tun shi gashi nan yana zuwa. Kaga kenan Allah ya gwada maka cewa a'a, kai Abraha ka zo ka rusa mun Ka'aba, tuntuni na sa a gyara ta saboda ga sai shekaran ma da za a haifi wanda zai zo ne za me ya kai ka wannan kuskuren kai kuma. To shine Allah ya halakar da shi. Allah yana son duniya da alheri. Kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Kun kasance kuna kwazazzabo na wuta, Allah ya ƙwace ku ya kawo muku annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a wannan shekaran. Dan ka san hakan ne, annabawa ne suka zo suna gaya wa mahaifiyarta, mahaifiyar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cewa za ki haifi babban mutum. Allah yana da dama ya turo mala'iku ne za su yi albishir ko a mafarki ta ga wani farin mutum. A'a, sai mata tambaye shi waye kai? Ni ne annabi wane, ni ne kaza, ni ne kaza, me ka zo yi? Na zo miki albishir ne za ki haifi annabin Allah kaza. Musa, Isa, Ibrahim duk sun zo wajenta sun mata albishir. Ashe maganan mu an zo gyaran hanya ne, sun zo kamar su tabbatar gashi fa zai zo. Allah ka gani sai da muka zo har inda za a haife shi ma muke gaya mata ta ankare ga abin da za ta haifa nan. Annai Muhammadu kenan
sallallahu alaihi wasallam.
Ashe tun farkon ajiye Ka'aban ana so ai pointing nan ne wajen da zai zo. Tunda ai kafin Adamu muka ce Ka'aba tana nan. Awwala baitin wudi'a lin-nasi lallabi bi Bakkata. An ajiye wani ɗaki kamar dai irin location za ga an ɗaga abu haka cewa nan ne wajen in kana nema pointing. To shi ma haka irin na annabi sallallahu alaihi wasallam haka aka ajiye Ka'aba cewa nan ne wajen shin, nan ne zai zo din. Sai sa ma wata rana annabi Sulaimanu ya zo zai haura kanta, sai ya wuce bai tsaya ba, sai ta fashe da kuka Ka'aba. Sai Allah ya ce kukan me kike yi? Ta ce annabin Allah ya wuce su kaina bai tsaya ba. Allah ya ce kuka yake na mutane, nan gaba sai kin gaji da su, akwai annabin da zai zo na tanadar miki, ki jira ki ga abin da zai faru.
Annabi Muhammadu kenan. Kaga ana bawa Ka'aba haƙuri cewa a wannan ai dama kawai gwara ma ya wuce ma, ba nashi ba ne naki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zaki ga al'umman da za su zo. Ya ishe ka kalli lokacin corona da aka hana zuwa Ka'aba, jiyan da al'umman musulmi kowa ya buɗe Ka'aba yana mamaki. Ta zauna ita kaɗai, abin tausayi, mu ma abin tausayi. Sai sa da aka buɗe shekaran da bayan corona da za a koma hajji, sai da aka yi mamakin mutanen da suka, sai da aka hana mai riga ya shiga Ka'aba, dole sai in umra za ka yi ko ka sa harami tukunna za ka shiga, tun bayan corona, saboda kewanta da aka yi. Kaga kenan waje alaf idatan minan nasi tahwi ilaihim din, an sa soyayyanta a zuciyan jama'a.
Jama'a.
Wannan shekara Annabi sallallahu alaihi wasallam aka haife shi a wannan gari, mai garin ya zo. Da aka haife shi sallallahu alaihi wasallam, ya zauna ya rayu a wannan gari. A nan garin ya yi aurensa na farko, wanda za mu karanto tarihin yanayin zamantakewansa. Kafin nan su wa'innan mutanen da suke garin Makka, yanda ka faɗiya suka rayu, sai ya zama hajjin da ake yi garin Makka tana da wani irin amana da ba wanda yake iya taɓa mutanen garin saboda Ka'aba. 'Yan kasuwa da suke zuwa daga Dimashq, daga Yaman, daga ƙasashen Larabawa da ajanib ɗin ma gaba ɗaya Makka, suna zuwa ƙauyukan garin, suna haɗuwa da shugabannin ƙauyuka, suna gaya musu al'ummanmu za su zo su wuce nan, za su zo aikin hajji, kar ku taɓa su. Don haka duk wanda ya fito aikin hajji a sharul su Larabawa yaƙi ne kawai a gabansu. Abin da zai haɗa maka yaƙi a kashe mutane dubbai za ka yi mamaki. To amma da aka zo aka ce akwai wato watanni da ba a yaƙi a ciki, Zulƙa'ida, Zulhijja, Muharram, Rajab. To wannan shekaru ne da Larabawan duniya suke haɗuwa a wannan hanya su zo aikin hajji saboda ba faɗa. To tunda ko ba faɗa, to za a haɗu a ko'ina kenan. To sai ya zama dole za su bi ƙauyuka ƙauyuka suna gaya musu bana mahajjatanmu za su zo, kar wani ya taɓa su, duk wanda ya taɓa su baƙinmu ne. To sai ya zama Makka ta samu wannan daraja. Kasuwanci ita ba a shuka. Wannan mausim ɗin hajjin lokacin kuɗi yake shigowa.
Na'am.
Don haka ni da nake nan Niger, in babu doya a Makka, in zan tafi zan ɗibi doya in tafi saboda ba su shuka.
Na'am.
Su kuma suna da maƙera, wuƙa ne, abubuwa dai, ba dai abinci sai abin ƙira, baƙi, kula da mahajjata, siyaha shine dukiya da yake shigowa Makka.
Na'am.
Don haka Larabawa duk shekara a wannan watannin nan ake zuwa a baje koli. Sai ya zama da yawa da yawa daga cikin Larabawan da suke zuwa aikin hajji ba aikin hajji yake kawo su ba.
Na'am.
Suna zuwa sayayya ne da cinikayya.
Safara kawai ke.
Safara ake yi a wannan shekaran. In wa'innan ga abin da suke yi, canjin abinci, in baka wake ka ban shinkafa, in baka tun da lokacin ba kuɗi ba ne, ko wasu abu dai, in baka rago ka ba, in baka nama ka bani wasu abubuwa. Sai sa ai a can baya maganan da muka yi na wancan makon, Allah yake cewa liyashhadu manafi'a lahum, su zo aikin hajji saboda su ga abin da zai amfane su. Daga ciki akwai kasuwanci.
Na'am.
Har yanzu an baka dama, halal ne in zaka je aikin hajji ka ɗibi abubuwan da ka san zaka sayar, ko na dabbobi zaka sayar wa mahajjata su yi yanka, ko na harami zaka sayar wa mahajjata su sa, ko zaka sayi ko abubuwa dai da dama. Har wannan lokacin sai da in ka lura har yanzu sai sa duk wanda ya je Makka, misali yanzu bana in Allah ya kai mu kana dawowa, ko wanda daga yayan gari sai ina tsaraba na, saboda an san wajen kasuwanci ne. In dai mutum ya je sai ya je kasuwa, ko kallo kallo, ko bindigan wasa, ko ma me da yara.
Ko jallabiya.
Har ma ya kai ga in ka je maka gani ake kamar sayayya kawai ka je yi, ba wai ka je ibada ba ne.
Na'am.
Wannan ta ɓangaren cinikayya da kasuwanci kenan. Suna da kasuwanci, garurukan da suke noma za su kawo musu abinci, kamar tun farkon maman Ismailu, ai in ka lura muka ce za ta ba da Zamzam, za a ba ta abinci.
Zamzam, bata abinci, eh.
To akan wannan aka tsaya har zuwa wannan lokacin.
Na'am.
Ta ɓangaren addini kuma suna kan addininsu na Annabi Ibrahimu. Amma daga baya akwai wanda suka canza, shine aka fara kawo gumaka. Akwai Latu, akwai Uzza, akwai addinai kala-kala da aka kawo, kowa da irin gunkinsa, kowa da irin abin da yake haɗawa. Wani tankan dabino zai sa gunki, wani katako zai haɗa gunki. Wannan muna faɗin abin da yake shigowa Makka da kuɗi, abin da ya bata a sai sa Allah yake yabon su cewa li ila fi Quraish ila fi rihlatash shita'i was sayf falyabudu rabb hadha albayt allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Tafiyoyin da suke yi su je Dimash, su dawo irin Yaman, duka dai a wannan tafiyoyin a wannan lokutan ne suke yi. Tafiya ne da ake yi na cinikayya. Wannan shine garin Makka, wannan shine garin da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To a batun yare, na ji ɗazu na ji a shirin mu da ya gabata a cikin makonnin da suka shuɗe ka yi maganan yaren shi Annabi Ibrahim ba Larabci ba ne, wanda kuma kaga a tarihi ba zai gushe ba wurin kafa garin Makka dai To ya aka yi Makka ake amfani da Larabci?
Dole shi ne a ciki. Shi garin Makka, abin da ya faru, Annabi Ibrahimu yana da yare, ana ce masa yaren Ibraniyanci. Ai Ibrahimu ma yare ne, sai sa ko ya zo a Ƙur'ani zaka ga baya karɓan sarfu. Da zaka ce zaka ga tunda ba Larabci ba ne, shi kuma yaren nahu yana karɓan cewa sai Larabci ne zai juya shi. Misali, in Allah ya ce inna auhayna ilaika kama auhayna ila Nuh wanda wa auhayna ila Ibrahima, a ka'ida kuma wannan jarin wa majrur ne. In Larabci ne zaka ce wa auhayna ila Ibrahimi, saboda ila ta zo. Amma Larabci ba zai karɓi kisra ba. Wanda ba Larabci ba, ba zai yiwu ka yi nahunsa ba. To Ibrahima, Ismail, dukansu wannan yare ne na Ibraniyanci. Amma mutanen da suka zo wannan ƙasar Larabawan su ne suke yare na Larabci a wannan wajen. Sai sa suna cewa Annabi Ismailu shine farkon wanda ya fara magana da yaren Larabci a wannan gari.
Kafin zuwa kamar daga Dimash kenan.
Yawwa, mutanen Larabawan da suke shigowa wannan wajen, suke eriyan wajen Larabawa ne.
Yaman.
To tun da ko Larabawa ne, Allah yana so zai sauko da Alƙur'ani da wannan yare. Wane ne zai zo da wannan yaren? Annabi Muhammad Ashe kaga da Allah ba dan Annabi Muhammadu aka gyara wannan wajen ba, da a can garin su Ismailu za a ajiye shi, ya zo Annabi ya haifi 'ya'ya su koyi Ibraniyanci.
sallallahu alaihi wasallam.
Amma sai Allah ya canza cewa iya nan za a tsaya da wannan labarin. Daga Makka kuma tarihi zai canza.
Sabuwa.
Me shi yana mai yaren wanda zai zo din, dan Ismailu bai ci gaba da yaren Ibraniyanci ba, yaren Larabci na wannan mutanen ya ci gaba, wanda ya auri 'ya'yansu, ya haifi 'ya'ya da su, jikokinsu, har aka zo. To a nan yarurruka suka fara shigowa. To tunda ko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam za a haife shi ne da yaren Larabci, to yanzu garin Makka, amma ba al'adun da ba su shigowa ba yare. Sai sa ma aka ce an saukar da Alƙur'anin ala sab'atu ahrufin, yare ne kala-kala na Larabawan, ba guda ɗaya Makka take da shi ba. Kowanne da irin nasu. In ka ji na wannan ba irin na wannan ba, in ka ji na wannan ba irin na wannan ba, in ka ji na irin, amma yaren da suka haɗu a kai shine yaren Alƙur'ani. Shine har daga ƙarshe da aka ce a taimaki al'umman Annabi, sun fara kakasabsabtuwa. Wannan zai zo ya ce ƙarya ne, ba haka Annabi ya saukar ba, nawa ne daidai. Wannan ya zo ya ce Alƙur'ani na ba haka aka saukar ba, nawa ne daidai. Sai aka ce a haɗu a cire wa Alƙur'ani language guda ɗaya, Larabcin Quraish. Shine ya zama Larabci wannan da yake hannunmu yanzu. Aka ƙona duka sauran.
To akramakallahu, duba da lokaci a wannan mako, kamin mu shiga mu ci gaba da tarihin nan, akwai tambayar da zan ma da ya zo daidai gaba da wannan batu na harshen da Larabci da muke tattauna.
harshen Larabci.
In ya so in ka bada amsa wannan tambaya, za mu ja labulen shirin a yau.
A mako na gaba sai mu ɗaura daga tarihin yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙurciya, tun daga ƙurciyarsa.
Sosai, sosai.
Akwai wasu wannan watan azumi da sallan idi wani abu ya bayyana na mamaki. Bidiyon wasu mutane da ake yadawa suna kiran sallah da yarensu, suna sallah da yarensu, Fatiya suke karanta, amma kamar yanzu da Hausa, bayan ka ce Allah mai girma, sai ka fara ce godiya ta tabbata ga Allah mai jin kai Yawwa, ka dai bi fatiyan amma da Hausa.
ko wani abu.
Wannan lamari ya ɗaura kan al'umma.
To, shi maganan kiran sallah, Allah yana da dama ya kawo nashi, amma sai ya bar mutane su zaɓa. Annabi lokacin da aka gina masallaci sai ya ce, menene za mu dinga yi ya gaya wa mutane lokacin kiran sallah ya yi? Sai aka ce, ai a ɗauki ganguna kawai a yi ta bugawa. Ka gane?
A ce lokacin sallah ya yi.
Lokacin sallah ya yi, a yi ta buga ganga kawai. Sai ya ce, a to wannan kuma za mu yi kama da nasara kenan. Sai wasu suka ce a kunna wuta, hayaki ya tashi ya cika gari, lokacin sallah ya yi. Wani suka ce a samu dai yanda za a yi dai, a samu dai. A haka dai aka kwana akan gobe a dawo a tashi. Sai suka yi mafarki, wani ya yi mafarkin an zo an koya masa ga abin da za ku ce in an za a kira sallah: Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah. Har sai mutum biyu suka zo suka karanta a wajen Annabi, sun yi mafarkin an koya musu wannan. Sai kuma kowa aka bincika aka ga the same kiran sallan da aka koya wannan, wannan shi ma irin kiran wannan kiran sallan kenan. Kaga kenan kamar Allah ya ba daga abin da za ya kira sallah. Dan haka sai aka ɗauki kiran sallah. To tunda Annabi ko ya zaɓa ga abin da za a kira sallah, an sa ganga an hana, an sa hura wuta an hana. To kaga kuma tunda aka fara ba a ce cewa jama'a lokacin sallah yayi, ku zo ku yi sallah, maza maza a zo a yi sallah, ka gane? To zai zama wani abu kaman an raina ma addinin, saboda shi yaren Larabci Allah ne ya sauko da shi daga sama dan a koya. Shi kaɗai ne yaren da in muka ɗauke shi ni da kai yanzu za mu cika bankinmu da kuɗi. In na ce bismillahirrahmanirrahim, harafi harafi na yaran ana bani lada goma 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 goma. Da bambancinsa da yanzu mu ce za mu karanta da Turanci.
Gaskiya ne.
Ka gane?
Sosai kuwa.
Bilisanin arabiyyin mubin. Mun saukar maka da wannan Alkur'ani. Sai sa sauran yaran da kafirai suke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wani zuwa kake ka koyo yarurrukan mutane, ka ji me ake faɗa, ka zo ka karanta mana. Littattafan mutanen da kake zuwa ka karanta. Sai Allah ya ce a'a, to ai wannan littattafan da kuke faɗa, lisanul ladina yulhiduna ilaihi a'jamiyyun wa haza lisanun arabiyyun mubin. Wancan littattafan ai da ba da Larabci ba ne, kai kuma Ƙur'anin da kake saukarwa Larabci ne. Ka kama Allah yana kore muku wancan, wannan ba na Larabci ba ne, shi ban da alaka da shi, ni ina maganan Alƙur'anin da na saukar ne nake magana da Larabci. Nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima awhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi la min alghafilin. Allah yana faɗi kitabi wa qur'anin mubin. Allah yana faɗin irin yaran da ya lissafa ma a saukar. To idan muka zo sallah mun musulunta, babu wanda ya iya Larabci, ba wanda ya iya salatu Fatiha, kuma la salata liman lam yaqra fatihatil kitabi, babu sallah ga duk wanda bai karanta Fatiha ba. To in ka zo, mun gode Allah mai jin kai ga bayan sa muminai, ka gane? Kama akwai wani isgilanci a ciki da Hausa. Ai ba fassara aka ce ka zo kai ba, ka zo ka karanta, ibada ne. Shi karanta Larabcin ibada ne.
Masha Allah.
Ibada ne. Amma wanda bai iya ba, wanda aka samu duk garin ba wanda ya iya, kuma sun ji labari haka ake yi, akwai wanda ya haddace Fatihan fassara, amma ya za mutum ya haddace fassara bai bai iya wannan ba.
Bai iya kuma ai da wahala. To, da fata na san kun san me nake magana a kai na wannan tambaya da na ma Shek. Yana da kyau a yi addini yadda Manzala sallallahu alaihi wasallam ya koyar.
Shek, muna godiya da ƙoƙari da ake yi.
Muna godiya.
Masu kallo da sauraro, a daidai wannan gaba a wannan mako muke muku ban kwana. Idan Allah yadda, mako mai zuwa za mu shiga tarihi da kyau da kyau, inda Shek zai taɓo a ƙuriciya ma, tun daga ƙuriciya bayan haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙuriciyarsa yadda ya yi, don yana da kyau mu san yadda ake samartaka, yaya manzo Allah ya yi zamanin shi na samartaka.
Sallallahu alaihi wasallam.
To samari sai a shirya. Nuruddin Isiyaku Daza, a madadin shi Shek Sayyidi Muktar, Shek Ibrahim, Shek Dahiru Usman Bauchi, nake fatan Allah ya kaddara saduwar mu.
Amincin rayuwa daga nan tashar Daza TV.
Daza TV, kafar sadarwa mai isarwa.